To fa, gwamnatin sojan Nijar ta kafe kan zargin Najeriya da yi mata zagon ƙasa. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta tsaya kai da fata cewa lallai makwabciyarta Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk da musanta hakan da Najeriya ta yi. A ranar Lahadin da ta gabata ne shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi zargin cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe ko makama. To amma a hirarsa da BBC, ministan harkokin Nijar Bakari Ya'u Sangare ya ce duk abin da Janar Tchiani ya faɗa gaskiya ne. Ministan ya ce suna da tarin hujjoji na maganganun da suka yi kan cewa Najeriya na taimakawa wajen yi mata zagon ƙasa, inda ya ce muna da hanyoyin samun bayanai, in ji shi. A zargin da ya yi a baya, shugaban mulkin sojan na Nijar ya ce sau da wasau daga cikin turawan da wasu daga cikin Turawan da suka kora daga Nijar suna nan cikin Najeriya suna horar da 'yan ta'adda kuma suna taimaka musu da makamai da dabara iri-iri da za su tayarwa da Nijar hankali. Najeriya dai ta buƙaci hukumomin na Nijar su ba ta cikakken bayani kan zargin da suke yi cewa akwai wani mutum da ke jagorantar yi wa Nijar ɗin tawaye da ake da sansani a wasu jihohin ƙasar. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasashen mu lafiya, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.